Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. ‘Yan uwa masu bibima wannan makaranta tamu mai albarka ta Alfasaha ACT Online. Ni ne Ammar Abdulmumin Muhammad. ‘Yan uwa, yau zan ba mu wani program. Kana so ka haddace Qur'ani ko kana so ka sauke Qur'ani a cikin Ramadana so ɗaya har so biyu har so uku, amma baka san baya za ka tsara lokacinka domin ka sauke cikin sauƙi. Ta yau insha Allah na kawo mana wata hanya mai sauƙi, wata method wadda mutum zai bi domin ya sauke Qur'ani cikin Ramadana cikin sauƙi ba tare da ya sha kowace wahala ba. Dan wa, idan wannan shine farkon zo ka tashar mu ta Alfasaha, kai ƙoƙari ka danna mana subscribe, ka danna alamar kararrawa ta yadda bidiyon mu na gaba insha Allah zai same ka. Yan uwa, yau na zo mana da wani program mai sauƙi wanda idan mutum na so ya sauke Qur'ani cikin watan Ramadana so ɗaya, so biyu ko so uku, to wannan program ne zan bashi wanda zai bashi damar ma'ana sauke Qur'ani cikin Ramadana cikin sauƙi domin ya samu garaɓasar da ake samu ta masu karatun Qur'ani cikin wannan wata mai albarka. Yan uwa, na farko akwai mutumin da yake so ya sauke Qur'ani ma'ana so ɗaya a Ramadan. Yana so ya sauke Qur'ani tun daga Bakara har zuwa Nasi so ɗaya a cikin wata na Ramadana. Hanyar da ya kamata ya bi shine bayan sallar asuba zai karanta shafi 4, fashi biyu kenan. Bayan sallar asuba shahi 4, bayan azahar shafi 4, bayan sallar la'asar shafi 4, bayan sallar magariba shafi 4, bayan sallar isha'i shi ma shafi 4. Idan kana so ka sauke Qur'ani a watan Ramadan, ma'ana tun daga Bakar zuwa Nasi sau ɗaya, kana so kayi gurin ka sauke, kayi ma'ana niyyar ka sauke, to duk bayan sallar farilla ka karanta shafi 4 na Qur'ani. Bayan kowace sallah na farilla na kowane wuni na Ramadan kai ƙoƙari ka karanta shayi 4. Wannan shi zai baka damar ka sauke Qur'ani daidai. Ramadan na karewa kai kuma ka kare sauke Qur'ani, mato Qur'ani mai girma. Idan kuma kana so ne kai kuma ma'ana ƙoƙarin ka ya dan karu, kana da sha'awar ma ka sauke so biyu a wannan wata mai albarka na watan Ramadan, to kai ma ga hanyar ka da zaka bi. Bayan sallar asuba ka karanta shafi 8, bayan sallar azahar ka karanta shafi 8, bayan sallar la'asar ka karanta shafi 8, bayan sallar magariba ka karanta shafi 8, bayan sallar isha'i ka karanta shafi 8. Idan mutum na so ya sauke Qur'ani a watan Ramadana sau biyu, kafin Ramadana ya kare yana so ya sauke tun daga Bakar zuwa Nasi har sau biyu, to duk bayan sallar farilla ya yi ƙoƙarin karanta shafi 8. Duk bayan sallah da farilla ya karanta shafi 8. Wannan shi zai ba shi damar kafin Ramadan ya kare zai sauke Qur'ani har sau biyu. An gane ko? Idan kuma kai ƙoƙarin ka mana ya ɗan yi over, ma'ana kana da ƙoƙari sosai, bajimin mutum ne kai, kana so ma har ka sauke Qur'ani a watan Ramadana ma'ana har sau uku, to kai ma ga wata hanya mai sauƙi da muka designing wanda zaka baka damar ka sauke Qur'ani har sau uku a Ramadan. Hanya ta farko shine duk bayan sallar asuba karanta shafi 12, bayan sallar azahar shafi 12, bayan sallar la'asar shafi 12, bayan sallar magariba shafi 12, bayan sallar isha'i shafi 12. Idan mutum yana karanta duk bayan sallar farilla yana karanta shafi 12 na Ƙur'ani, ma'ana fashi 6 kenan, shafi ɗaya na bin ɗaya har guda 12 na Ƙur'ani duk bayan sallar farilla, to zai sauke Ƙur'ani har sau uku a cikin wannan wata mai albarka, watan Ramadan. Yan wannan shine hanyoyi guda uku masu sauƙi ga wanda mutum yana so sauke Ƙur'ani sau ɗaya ko sau biyu ko sau uku, to kowanne ga nashi tsarin. In kai sau ɗaya ne, duk bayan sallar farilla sau 4. In kai sau biyu ne, duk bayan sallar farilla sau shafi 8. In kai ko mai ƙoƙari ne sosai, duk bayan sallar farilla shafi 12. Wanda ita ce hanya ko mu ce program da muka yi wanda mutum suke Ƙur'ani a watan Ramadan. Dan uwa, ka yi ƙoƙari ka yaɗa wannan bidiyo domin wajen 'yan uwa su masu ƙara amfana, domin wani bai san yadda zai yi ba, amma ta hanyar wannan bidiyo zai ga mana tsari da sauƙi ƙwarai da gaske, shi ma ya ji sha'awar ya yi wannan tsari domin ya sauke Ƙur'ani. Kaga sai ka samu lada, domin addalu alal khairi ka fa'ilihi, wanda ya nuni da wani alkhairi yana samun lada kwatankwacin wanda aikata. Wallahi tallahi, idan ka tura wannan bidiyon aka samu mutum 100 sun bi wannan hanya din wajen koyan yadda za su sauke Ƙur'ani a watan Ramadana, wallahi kana da ladan sauke Ƙur'ani sau 100. In so biyu so 200, in so uku suka sauke so 300. Kaga ashe gara basa ce. Uwa, mu yi tarayya wajen lada, mu yaɗa wannan bidiyo cikin group, cikin yan uwa, abokan arziki, domin su ma su ga wannan hanya mai sauƙi wajen wanda za su sauke Qur'ani cikin Ramadana. Idan wannan bidiyo namu ya burge, mana like, ma'ana kai sharing shi kamar yadda muka bayani domin wasu amfana. Nagode, wassalamu alaikum.